Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa kashi na 18. Mamaki sosai ne ya rufe shi ya ce, "Maminki ta sani kuwa? Dan na tabbata ba za ta bakki ba." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ta sani, sai dai ta san ni ce na dace da kai, kuma ni ce na dace da gidanka. Ta kuma san irin mugun san da nake yi maka. Wannan duk ba damuwa ba ne." Shiru ya kamar zai yi magana kawai sai ya kashe wayar. Ido ya rintse, baya son auren nan. Sai dai alƙawari ya ɗauka ba zai taɓa cewa ya fasa daga ɓangaren shi ba. Miƙewa ya shirya kawai ya fita don zuwa kamfanin su saboda har yanzu bai huce da Kursum ɗin ba. Kursum ko bata fito ba sai ƙarfe 10, dan sai da ta yi wanka ta sa kaya masu kyau a cikin wanda aka kawo mata. Fitowa ta gyara falon, ta gyara kicin kamar yadda ya dace tun farko ta dinga yi. Nan aka aiko masa da abinci. Ɗakinsa ta kalla tana tunanin shiga, amma tana tuno yadda jiya ta ɓata mai rai. Kallon agogo ta yi ƙarfe 12. Ai ya kamata ya ci abinci yanzu. Da wannan tunanin ta daure ta tura ƙofar ɗakin tana sallama. Ga mamakin ta Arfa ta ji shi. Ta ɗan kwankwasa nan ma ba buɗe ba. Abinci ta zubo, tana ƙoƙarin zama suna sai ba su kai nokin. Cikin sauri ta buɗe dan ta rungume ummanta. Suka shiga tana riƙe da ita suna tafiya, sai dariya suke yi. Da sai ba tana ba ta labarin abin da suka yi jiya da daddare. Abincin da ta bari a kicin gaba ɗaya ta manta da shi, har za ta zauna da sai ba ta ce, "Zuwa muka yi mu je da ke gun Ummi. Abu za a nuna miki. Yau kin yi fes abinki, kin yi kyau." Ido ta ɗan kifta ta ce, "Allah ne tsoron zuwa nake." Umma ta sa dariya ta ce, "Nusaiba ita fa Kursum har yanzu yarinya ce, tsoro gare ta." Kursum ta kalli Nusaiba tana sake kifta ido. Nusaiba ta kama hannunta ta ja ta waje tana cewa, "Ai dai Ummi kamar mamanki take, don haka ki daina kunyarta. Na san kuma yanzu zaki dawo. Kin ga idan daɗi ma yake kunya baya nan." Kai ta daga alamin eh kafin ta ce, "Nusaiba, Nusaiba, bari na ɗauko mayafi." Bata sake ta ba ta ce, "Mu je ki sa na Yasmin konawa, naki tun na Yasmin ne shi yake ta karasawa." Shi ma dai yaya har yanzu bai zo ya kai yaƙin sai kayayyaki ba, amma an je an kai lefe da yawa. Ita dai Kursun bata damu ba, haka suka je. Da gudu ta ɗauko mayafinta ta bata, ta saka sannan suka karasa ciki. Yasmin tana ganin su ta ce, "Ku je ɗakin Hanan, Ummi abu take yi." Ba tare sun kawo komai a ransu ba, suka wuce suka zauna. Yasmin ta je gun Ummi ta sanar mata suna ɗakin. Ajiyar zuciya ta ce, "Ki yi ƙoƙari su zauna a nan har sai masu jere sun tafi. Idan ba haka ban sanya zan yi ba in aka samu matsala." Jiki a sanye Yasmin ta fito. Samsam abin nan bai burge ta ba. Sun Masalma wajen azahar suka zo ɗauke da kaya da maza. Wajen azahar za a yi jere. Magajiya tana sanar da duk abin da yake faruwa. Sai dai ita ma ba ta son a san da Kursum, shi ya saka ba ta yi magana ba. Ta kamar ba ta sani ba. Ƙarfe 2 Kursum ta kalli sai ba bayan sun ci abinci. "Ni kan bari na koma kai yanzu da neme ni. Na kama Ummi yau baki tai." Cikin rashin damuwa da sai ba ta ce, "Ki je, ni ma tunda na ga Umma ta yi bacci, na ji baccin nake ji." Fitowa ta daga ɗakin tana kan staircase ta ji ana cewa, "Ina yarinyar take?" Muryar Yasmin ta ji tana cewa, "Sarai ba ai da ke zaki zo gidan nan ba. Da kika yi sneaking kika shigo, what are you expecting? Kore ta zaki ko raba ta zaki da yayan?" Cikin takaici Sarai ta ce, "Ganin ta kawai zan yi. Ai ko su Umma Salma ƙarya ne musu nace sun manta abu na kawo musu. Ni ganin ta kawai zan yi na juya. Ki jira san da ya haɗa ku sai ki ganta. Amma ba abin da zai sa ki hausa mai yanzu ki ce kin zo ganin ta." Zuciyar Sarayya ce ta ɗau zafi, idan da suka cicciko ta ce, "Ta ya za a ce na jira Yasmin kishiya kafin aure? Kishiyar ma da ban san da ita ba. Na shekara 4 ina jiran mijina wata can ta auren min shi, sannan ku ce na jira har sai lokacin da ya haɗa mu." Kursum da ke makale jikin stairs da sauri ta makale ta baya, wani irin dukan uku uku gaban ta yake yi, yadda take jin muryar Sarayya ta ji ta sake hargitsewa. Hawayen da suke zuba mata Sarayya ta goge ta ce, "Yasmin, Yasmin, tun muna yara tare muka taso da ke. Kenan ki ma bayan bare wacce baki sani ba za ki bi?" Tsayuwarta ta gyara ta ce, "Sarayya, ki ma kin san ba haka ba ne. Har kullum ina bayan ki, amma gaskiya ɗaya ce. Babu yanda za a ki zo hannun ki ce sai kin ganta. Bayan ba wani abin zai daɗa miki ba. In kina da matsala ki je ki wa mijin da zaki aura magana." Ƙasar leɓanta ta ciza sannan ta sake kallon saman. Ganin ba kowa ya sa ta sake sa bayan hannunta ta goge ƙwallonta ta juya ta fita. A jiya zuciya Yasmin ta yi sannan ta juya baya ta ce, "Ki koma ciki, idan sun tafi kya koma faɗinki. Yaya mun wani duk abin da ya same ki laifi na ne." A hankali Kursum ta leko ta kalli Yasmin jiki a sanyaye, ita ma kallonta take yi. Kafin ta ce, "Gwara ma ki daina wannan nuku-nukun, dan Sarayya ba kan wallasa ba ce in gaya miki. Idan kika ce zaki zauna a haka wahala zaki sha." Tana kaiwa nan ta juya. Binta ta yi da kallo, wato Yasmin masu wasa halinta ɗaya da Yazid. Ita dai dan mace ce take rage wasu abubuwan.
Ta bi inda Sarayya ta fita da kallo, sannan sumi sumi ta koma ɗakin da su Nusaiba suke ta kwanta. Sai magariba suka gama aikin, a nan aka kawo musu abinci suka ci. Daga baya suka shiga gun magajiya suka sha hira, sannan suka dawo suka ƙarasa. Ko da aka liƙa ɗakin Kursum ba su kawo komai ba, tunda an san gidansu da mutane. Bai wuce yara ne suka shigo suka ajiye kayan kwalliyar da suka gani akan madubinta ba. Ɗakin Yazid kuwa a kulle yake, hakan ya saka ba su bi ta kanshi ba. Bayan magariba ya dawo, kai tsaye ɓangaren Ummi ya nufa, lokacin Sanat ma baya nan. Bai ƙarasa inda Ummi take ba, ya hau sama ɗakin yaran, don a sama suke da kansu. Ɗakin da sai bai nufa a buɗe yake, sai da ya je kusa da ɗakin ya jiyo karatun Kursum, wanda ya riga da ya zama mata jiki. Muraja'a take yi don ba ta son haddata ta zube. Da sai bada kishin gida kusa da ita, ta yi shiru tana mamakin yadda ta iya karatu haka. Sai da ta kai aya sannan ta ce, "Anti, ya aka kika iya ƙira'a haka? Allah zan iya cewa ban taɓa jin ƙira'a mai daɗin take ba. Amma a cire wanda nake ji na maza 'yan Saudiya." Murmushi dai ta ce, "Dan ba kiya zuwa gun sauka ne, amma akwai masu karatu mai daɗi sama da nawa. Ni baba ne ya koya min karatu, a gun shi na koyi tajwid. Sanda na fara Islamiyya, malaman makarantar mu sai suka sani aji daban. Mu uku suna mana hadda dan su tura mu mu wakilci ƙauyen mu. To sun mana tsauri sosai don ƙira'ar mu ta fito sosai." Kai ta jinjina za ta yi magana ta ga Yazid a tsaye a jikin ƙofa, hannunsa ɗaya cikin aljihu yana kallonta. Baki ta rufe da sauri za ta yi magana ya mata alama da ta yi shiru. Ganin haka ya saka ta miƙe ta ce, "Anti, bari na amso abinci. Sai na duba don na ga tunda Umma ta shiga wanka har yanzu shiru." Tana kai nan ta fita. Shiga cikin ɗakin yayi kawai mai da ƙofa ya rufe ya saki. Jin an saki ya saka ta waigo. Idanuwanta ne suka shiga cikin nashi. Ta ɗan buɗe ido cikin mamaki. Takuwa ya fara yi inda take, yana takuwa tana bin ƙafarsa da kallo har ya iso inda take. Bai kula ta bai zauna, sai kuma ya ja jikin shi baya. Bata yi aune ba ta ji kanshi akan cinyarta. Wani irin bugu zuciyarta take yi, yawun bakinta ta haɗiye a hankali ta ce, "Ya Yazid nan, shh, wait for a minute." Yi magana yana harɗe hannayensa a saman ƙirjinsa. Kallon fuskarsa ta yi wanda ba ta ji ta taɓa kallonsa kamar yau. A kullum ya matso wajen ta tsoro bai sa ta bi shi da kallo. Yanzu kam kallonsa take yi don abu ta san ma tana kallonsa haka ba. Ji ta yi an ce, "In kin gama kallon ki sanar da ni na buɗe ido." Da sauri ta bai da kanta gefe tana ɗan yin borin kunya. Cikin da kusasshiyar murya ya ce, "Baki fushi ba?" A hankali ta ce, "Na me?" Idanuwansa na rufe ya ce, "Na kishi yake. An zo an yi mata jere an koro ki nan." Kai ta ɗan kauda kaɗan ta ce, "Ni ina na isa." Murmushi kaɗan yayi ya ce, "Har yanzu baki shirya yin magana da ke ranki ba?" Tana kallon sa ta ce, "Sai mutum ya kai matsayi, ni ina na isa. Ai ban kai magana da wacce tafi ni ba." Kai ya jinjina alamar eh kafin ya ce, "Na manta ce har yanzu baki san kanki ba." Da mamaki ta ce, "Na san kaina mana, shi ya saka ni ce haka ai." Idanuwansa ya buɗe, ciraf ya saka mu da su a cikin nata. Da sauri ta kau da kai, ji da ya ce, "Juyo." A hankali ta juyo tana ɗan raunana idanta. "A bashin da nake binki, me zaki min yanzu ki rage kuɗinki?" Da mamaki take kallon sa tace, "Yanzu a nan?" Dan ɗaga kai yayi yana kallon ta. Yace, "Kin san kuɗinki ma sun ƙaru ko? Don wanda kika sake fasawa shi ma kuɗin su ɗaya da ɗaya." Baki ta buɗe kafin ta ce, "Ya Yazid, wallahi wannan wayo ne. Da ya fa kai ka fasa da kanka ba ni ba." Hannun sai nuna mata inda ya ƙone, ya yi sa'a ma bai tashi ba saboda maganin da ya saka. Ya ce, "Ga kuma ƙuna. Ke ban san ma bashin da za a bi ki ba." Dan turo baki ta yi wanda ita kanta bata san ta yi ba. A hankali ya miƙe ya riƙo ta ta baya. Ƙoƙarin ƙwace jikinta take yi, ya riƙe ta tare da sumbatar ta. Ya ɗan ciji leɓenta a hankali ya ce, "Hukuncin mara kunya da ke turo baki kenan." Kallonsa ta yi a ranta ta ce, "Allah wannan wayo ne." Kamar ya san me ta ce a ranta, sai ji ta an matso kusa da kunnenta an ce, "An yi wayan, in kin isa kirama." Wani yanayi ta ji ita kanta bata san wani yanayi ba ne. Miƙewa ya tsaye ya ce, "Mu tafi." Yi magana yana miƙa mata hannu. Kallon hannun ta yi, ganin da ya ɗaga mata gida ya saka ta miƙa mishi. Ya jawo ta ta ɗan faɗa kansa, sannan ya ce, "Matsalar siririn mutum kenan. In ka ja shi da ƙarfi sai ya balle." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai Allah ba siririya ba ce." Bai kula ta ba, sai hannunta da ya ja yana murmushi ƙasa-ƙasa. Suna fitowa bai jira komai ba suka bar fat ɗin, da sai bata dawo ta ga basa nan. Ta koma ta sanar da Ummi sun tafi. Suna shiga ya ga duk an canza mai falo, bayan ya sanar da su baya son a taɓa mai falo. Nan da nan ransa yi mugun ɓaci, ya saki Kursun wacce hannun da ke cikin nashi. Ya zaro waya ya kira Sarayya. Cikin faɗa ya ce, "Sarayya, I'm sure na sanar da ke kar ku taɓa min falo ko? Dan me yasa a canja min abu?" Jiki a sanye ta ce, "Na faɗa musu wallahi, Amma kamar magana suka yi da Magajiya, ta ce ba komai, su canja. Bai tsaya jin komai bai kashe wayar, bai bi ta kan Kursun bai fita. Ta yi tsumu-tsumu tana mamakin faɗan nan. Ita kam yanzu ma sai ta ga falon ya fi kyau, don sun gyara shi sosai. Rabonsa da gun Magajiya tare da ta yi Kursun wannan wulakancin. An tafsa ce kaɗai a falon suka gaisa tana cewa, "Ango, ka sha ƙamshi." Babu wargi a fuskar sai ɗakin Magajiya. Sallama yi cikin jin daɗi ta bashi izinin shiga. Ɗakin sai ƙamshin maganin zafi yake yi. Ya shiga fuskar nan tasa a haɗe. Cike da farin ciki ta ce, "Ɗan lilina, ka zo ganin wannan tsohuwar taka da duk ba ta jin daɗin rashin ganin ka?" Fuskar sa babu alamun fara'a ya ce, "Magajiya, na ɗauka na sanar a jeren da za ta yi tunda ta fi sannan gidan. Na ce a jeren amma kar ta taɓa min falo. Dan me zan kuma zo na ga sun canja min?" Tana murmushi ta ce, "Ai ba wani abin ba ne yanzu. In aka yi auren ta tare, sai ta maida maka shi yanda kake so. Ba sa son dangi su zo ganin gida ne a ga kamar ba su yi komai ba." Wani murmushin takaici ya ce, "Ni wannan ya dame ni ne? Shi ya saka tun farko nace ta koma gidana da ke bayan unguwarsu, amma ta nace sai nan. So menene matsala ta kuma?" A jiya zuciya ta ce, "Kai haƙuri kaji. Ai ba wani abin ba ne." Ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ya tashi zai fita da sauri ta ce, "Yazid, ni kaka ce wacce na haifi mahaifinka, ka kuma sani. Rabin kula da kai ni ce ne saboda san da nake maka. Shi yasa dan Allah ka daina kwana biyu baka zo ka ganni ba. Na san wacce mahaifiyar taka ita ce take zuga ka. Na san ban san matarka, amma ba wai don wani abin ba ne ba. Kai baka san yaran talakawa ba ne ba. Baka san illarsa ba. Sannan yarinyar nan baka san asalinta ba. Baka tsoron mu haɗa zuri'a da ita nan gaba su ja mana bala'i?" Wai kuwa ya cikin wani yanayi yayi wani murmushin takeici ya kalle ta sosai ya ce, "Da farko Ummi ta haifa miki yara, kuma ni a guri na mahaifiya ce wacce nake alfahari da ita. In baki girmama ta da riƙe nan da ta ba, kya girmama ta dan su Yasmin. Sannan maganar Kursun ba rashin uba ba, ko a ce a gidan karuwai na ganta. Ni ina son ta, na ci kuma na gani. Bana ji kuma kina da hurumi a harkar biki na. Ku yi da ke da ɗanki, shi kuma yi da ni. Wanda kuma mun gama magana da shi. Abin da yake Ummi a gidan nan mijinta bai tanka ba, ni ba zan bari ki yi kwatankwacin shi akan matata ba. Idan ba haka ba kuma wallahi zaki daina gani na har abada. Kika ce zaki gwada." Yana kaiwa nan ya fataran shi na sake suya. Shi ya damu da wani mahaifin Kursun ne? Ita yake so kuma babu mai raba shi da ita. Yana fita an tafsa ta shiga ɗakin. Ganin Magajiya ta yi a zaune tana hura hanci. Tana ganin ta tace, "Yazid da wannan rashin da'a da yake min, dan ya san bayan da za mu yi da shi ne. Tun ko muka kai shi bango babu ƙarami zai iya lalata komai da muke da shi. Sai dai komai zai faru sai dai ya faru. Wallahi ba zan bari mu haɗa zuri'a da wannan mara asalin ba." Shi ma shi wanda nake tunanin zai hana shiru yake ji, da alama Yazid din ya fi ƙarfin sa. Ni kam wannan wani irin bala'i ne. Murmushi an tafsa ta ce, "Ke yake damuwa wallahi. Ki bari yayi auren sa, kin san dai Sarai ba za ta bari ta kishi da wannan kazamar ba. Sannan ita kanta umman ba san yarinyar take ba. Uwa uba ke. Cikin sauƙi za mu haɗe kai mu tattara ta ita da mahaukaciyar uwarta." Kallon juna suka yi, Magajiya ta saki wani murmushin jin daɗi. Inna tana zaune a falo suna kallon TV, Rahina na mata tausa. Gefe kuma gasasshiyar kaza take ci tana korawa da apple juice. Dariya kawai take tana kallon Kabir wanda yake zaune a gefenta. Sai da ta gama ci ta yi hamma ta ce, "Kabir, ni kan bacci zan yi, in ka tafi Husaina ta kulle mana gida." A jiya zuciya ya ce, "Inna, zuwa ne na sanar da ke gobe zan mai da ku gida." Wani irin zabura ta yi, Hasina ta faɗo daga kan kujera tana ware ido. Inna baki a buɗe ta ce, "Wani gidan ban da wannan? Lalle Kabir, ina nan ina jin daɗin rayuwar da ban taɓa ji ba a duniya shine zaka ce na koma ƙauye? Babu inda zani, ka ji ma na faɗa ma." Kallon ta ya ce, "Duk da ya ce mu koma dan dama ɗan kwanaki ya biya ku kwana, kuma yanzu sun ƙare." Warewa ta fara tari tana cewa, "Dan munafurci shi ba zai kama wani gida na wata 2 ko 3 ba? To ina zan fara rayuwa a ƙauye? To kwaran kwatsa dubu ban tafiya ko ina. Haka kawai? Hauka ake yi na ban nan?" Kabir cike da mamaki ya miƙe tsaye yana bin Inna da kallo ya ce, "Inna, kin ga ba zai yi a ce an mutunta mu mun zubar da mutuncin mu ba. Ko kuɗin asibitin da aikin da aka biya wa baba bai ishe mu ba?" Jarab ta ce, "Bai ishe mu ba. Ina da cewa kai Yazid ko Nafi'u shine ya biya. Ai inda mutunci auren ƴata na bashi, don haka ya bani gidan nan a matsayin sadakinta. Amma babu inda za mu je, ehe." Kabir bai san sanda ya saki baki yana kallon ta ba. Tsaki ta ce, "A ni da ma na san ƙarya kake zaka ce wai Nafi'u ne. In har shine to wuce gaba ka kai ni gunshi. Ai ba zai yi riƙe Kursun da uwarta bai kasa sai mana gida. In ma bashi da kuɗin siya ya kama mana haya da gadon da aka ban mai wata 3 kacal, ni ban matsa ba. Don ko bana son zubar da mutunci na. Amma ba ubin da zai mai da ni ƙauye ban gama morar rayuwa ba." Ka san magana yayi saboda tsananin mamaki da kire ya ce, "Inna, me kike nufi?" Ta juya kai ta ce, "Oho, wannan matsalar ku ce.
Ni dai ku sanar da Nafi'u ina son ganin shi. Wani murmushin da kai ce ya ce, "Ko ƙofar gidansa kika je da sunan son ganin shi, wallahi ba abu ne mai wahala su kulle ki ba." Yanayin fuskar ta ne ya canza, ta ce, "Gidan yan fashi yake ko barayi? Ko kuwa masu shan jini?" Shafa su makan sai da hannu biyu ya ce, "Kuma dai menene, kallo baki ishi masu gadin gidan ba bare shi." Jin haka yasa inna ta miƙe da sauri ta ce, "Kabir, ka kai ni." "A'a, in ba za ka iya ba ni zan iya." Iskancin banza yake ji. Garin ga kasa shine har zai bashi ikon wulaƙanta mu? Yoto ko ruwan da muka yi wa mahaukaciyar maman matarsa, ai ya ce ya kama mana haya. Nawa kuɗin wata ukun yake? Ran Kabir ba ƙaramin ɓaci yayi ba, cike da takaici ya juya ya fita. Ta yaya za ta kira Umma mahaukaciya? Yana jiyowa tana mita amma bai bi ta kanta ba. Hasina ce ta kalle ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai in ki taimaka kan mu koma ƙauye yanzu kin ji. Wallahi ba na son tafiya. Ko ɗan saurayi ba mu samu ba ni da Rahina." Wafati ta ce, "Gobe ku shirya in muka fita duk yadda zan yi sai na yi mun je gidan su Nafi'un nan. Tunda ya ɗaukar sum, in har da gaske yana da kuɗi to ya biya mu kuɗin abincin da ta ci mana na shekarun nan da ta yi tare da mu." Ta ƙarasa magana tana jan wani dogon tsaki. Dan ba ƙaramin ɓata mata da zancen kuma wannan da ya mata yayi ba. Haka kawai Kabir da take ji da shi shine yake mata bakin cikin ci gabanta. Ɗakin ta ta wuce cike da takaici ta ce, "Rahina, zo ki kunna min abin sanyin ɗakin nan, zafi nake ji." Tashi Hasina ta yi ta kunna mata AC, dan Kabir ne ma ya nuna mata yadda ake yi. Inna ta hau gado tana ci gaba da mitarta. A ɓangaren Yazid kuwa, yana komawa ya tarar da Kulsum tana ƙoƙarin shiga kicin, hannunta da robar ruwa. Jin buɗe ƙofa ya saka ta tsaya tana kallon shi. Idanuwansa sun canza sosai. Ba dai faɗin canza mai falo ba ne ya saka har yanzu bai huce ba. Cikin hanzari ya fara tahowa inda take. Wani irin bugu zuciyar take yi da sauri da sauri. Ta rantsa idanuwanta kawai tana jiran saukar duka, don bata san laifin da ta yi ba. Yana ƙarasuwa ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam yana sauke wani wahalallen numfashi. Inda ya matse ta a jikinsa ne ya saka ta lim robar ruwan ta tsubuce daga hannunta. Shiru tai tana jiyo yadda ya sauke ajiyar zuciya, wacce tun yana yi da sauri har ya dawo yana yi daidai. Gani yadda ta yi shiru a jikinsa ya saka ya sake jin wani daɗi ya kama shi. Don aƙalla ya ji zafin ransa yana sauka. A hankali ya ce, "Sumsum, za ki kwana da ni?" Wani irin zabura ta yi, za ta yi magana ta ji ta kasa. Sai tariri ya ƙwace mata. Sakin ta yana shafa bayanta. Murmushi ya cike da mamaki ya ce, "Ashe ba innocent ɗin da nake tunani ba ce ke." Ido ta zaro ta ce, "Me na yi?" Hannu ya saka ya ɗago haɓa ta ce, "Kin san me ake a ɗakin an kwana tare? Na ɗauka yadda yake pretending baki san komai ba, da gaske baki sani ɗin." Hannu ta saka da sauri ta toshe bakinsa gaba ɗaya, ta rikice ta ce, "Ya Yazid, ka rufa min asiri da wannan zancen. Na ɗauka ranka ne ya ɓaci, ashe ba haka ba ne." Sake jawo ta yi rungume ta ce, "A ɓace yake. Amma ganin zaki kuka ya saka na dawo daidai. Ni dai ba kuka zan yi ba." Kunnen ta ya kai bakinsa ya ce, "Ya aka na jikin ce kuka zaki?" Juyowa ta yi, hakan ya sa fuskarsa ta haɗu da juna. Da sauri ta juya kanta gefe. Murmushi ya sa hannu cikin aljihunsa ya yi gaba. Kasa motsawa ta sai da ya shiga ɗaki sannan ta yi ajiyar zuciya, ta bi inda yake da kallo, tare da dafa saman ƙirjinta. Ita kan abin da take son tambayar shi daban, gashi ta kasa magana. A fili ta ce, "Ina zan iya magana? Katon namiji ringa matsuwa sai tun fuskata sosai haka." Robert ta ɗauka sannan ta yi kicin, tana dawowa ta gan shi ya dawo falon sanye da kayan bacci. Wani silk pajamas ne wanda ya karɓi jikinsa sosai. Ƙamshin turarensa tana jinsa daga inda take. Daga inda yake ya ce, "In kin gama kallon nawa ki zo na baki kayan bacci na kisa, tunda ya yi miki kyau." Ido ta zaro ta ce, "Ina ni ina kayanka? Ya yi min yawa ai." Alama ya mata da ta zo inda yake. Hakan ya saka ta taho a hankali ta ɗan tsaya nesa da shi kaɗan. "Mu je ki sa kayan baccin." Kallon su ta kalla agogo ta ce, "Ƙarfe 9 fa." And ta kalle shi sai kuma ta yi shiru. Murmushi ya ce, "Da kuma ya binki ko hijabi ki zo." Kallon su ta ce, "To amma dai ba haka zaka ba ko?" Murmushi ne ya ƙwace mishi ya ce, "Me? Kina kishi a ganin cikin kayan da yake so ne?" Kai ta kauda da sauri, sannan ta juya ciki tana tafiyar sauri. Su kansa ya shafa yana jin ina ma za ta zauna a haka, ta daina ɓata mai rai. Rigar ya cire ya shiga ɗaki ya cire lallabiyar da sauri yana fitowa. Tana fitowa kallon ta yi har da wani shafa foda. Kai ya jinjina ya ce, "Not bad." Kai ta kauda don ta san sarai magana yake son faɗa mata. Fitowa suka yi suna ƙoƙarin shiga mota, shi kuma Sanat yana dawowa. A jiya zuciya Yazid ya bi mota shi da kallo har ya ƙara so ya fakin. Fitowa yana kallon Yazid wanda ya ɗan ƙara sabon shi suka gaisa. Da mamaki ce, "Ina zaka? Na ga baka son fitan dare." Kallon Kulsum yayi, dan shi ma Sanat ya kalli inda yake kallo. Ganin Kulsum ya saka ya kuma kallon Yazid. Ita kuma da sauri ta fara gaishe shi. Amsa yayi kamar zai sake magana sai ya fasa. Dan ya kula Yazid bai san maganar. Gyaran murya ya ce, "Dama ina son yi maka magana."
Ya ɗan yi magana yana dafa shi. Cikin maganar raɗa ya ce, "Yazid, in ka samu dama ka yi wa Baba ƙarami magana akan takarar da zan fito next election. Kunya yi mai magana da ke yi bayan duk abin da yake mana." Kallon shi Yazid ya ce, "Takara za ka fito again?" Murmushi ya ce, "Eh, so nake in ya zo auren ka mai magana, to kafin nan ka samu ka kira shi." Kallon sa Yazid ya kamar zai yi magana, kawai ya fasa ya juya inda Kursun take. Ƙofa ya buɗe ta shiga, ya mai da ƙofar ya rufe sannan suka fita. Tunda suka shiga ba wanda ya magana, tafiya kawai Yazid yake yi. Mamaki abin ya ba Kursun. Yanzu bai fito fuskarsa a saki, me ya faru ya canza haka? Tana son magana amma bata san me za ta ce ba. Da kyar ta daure ta ce, "Daddy ya fi zama a Abuja kamar ko?" Fuskarsa ba wargi ya ce, "Eh." Ta ɗan yi shiru tana tunani kafin ta sake tattaro dauriyarta ta ce, "Ni ma fa saura kaɗan na je Abuja nan. Lokacin da aka yi musabaka ta ƙarshe, to lokacin inna ba ta da lafiya sai ban je ba." Murmushin da kai ce ya ce, "Ko ba ta ciwo ba na san ba za ki je ba." Murmushi dai dan ta san haka ne, kafin ta ce, "Ya Yazid, ni kam jikin baba da sauƙi?" Dan kallon ta ya kaɗan ya ce, "Eh, an yi aiki komai lafiya." A jiya zuciya ta cikin jin daɗi ba tare ta sani ba ta ce, "Ya kabar baki hakkun na ko? Ka san duk neman magana shi in abu ya shafi baba baya wasa da shi. Tunda baba ya fara ciwo, in ka kula ko neman maganar da ya saba ya daina. Da a ce da ni da yana nan yana ba mu ciwon kai. Ah, ƙasar na me ya ce da ina karatu?" Ta dariya ta cika ba tare da jira ya ce wani abin ba. "Wai da a birni nake ina shan ruwan lemon tsami, da muryata ta fi haka zaki. Dan Allah lemon tsami ko a ƙauye?" Wani irin birki ya taka wanda ya sa ta yin gaba sannan ta yi baya. Kallon ta ya kama wanda aka canza mata shi. Duk ya canja. Rai ya ɓace da kisi tayar mota ya ce, "Ni fa?" Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Kai me?" Wai kuwa ya dukan shi ya ce, "Ni ba kya gani na? In ina cikin farin ciki ko ɓacin rai ba kya gani? Kabir kawai kika sani? Ni ba za ki ƙoƙari ki sanni ba?" Jikinta yi sanyi, ita ta ɗauka ma hirar da take zai sa ya ware. To gashi ta sake wani laifin, ita sarkin laifi. Hannunsa ya saka ya matsa stiyarin da ƙarfi ya ce, "Shi yasa ba za ki taɓa manta Kabir ba, na raba ku kenan. Yanzu sai ki fara ƙoƙarin sani na." Gaba ɗaya jikinta ne ya sanyi, kasa magana ta tana tsoron ƙara yin laifi. Wilkiya ya isa, ya buɗe ya fito a hankali, ita ma ta fito. Suka shiga. Ya ɗauka ta ya fara turawa, ya kamo hannunta ya bata alamun ta tura, don zuciyarsa haka kawai yake ji tana zafi. Sai yaushe ne zai samu wanda zai kula da shi a halin da yake ciki? Sai yaushe? Gun kayan bacci suka je, haka ya ɗebo kala shida tana tsaye, sannan ya kalle ta ya ce, "Akwai abin da yake so?" Kallon Malaysia ta yi tana so, amma ita kan kunya take ji. Kwanaki ta zo ta kasa siya, yanzu ma tana so bata sanya za ta yi ba. Dan a ƙauye ba ta sakawa, Hafiz kawai take sawa. Inna ta ki sai mata. Kallon inda take kallo yake yi, ya ce, "Kina so ne?" Shiru ta yi saboda kunyarsa take ji. Ya ɗan matso ya ce, "Size ɗinki fa, kin sani?" Kai ta gida alama a shiru yi yana tunanin abin yi kafin ya ce, "Ki ɗauki wanda idan kika je gida za ki gwada." Kai ta ɗaga a hankali, ta ɗauki kala ɗaya different size. Matsuwa ya ɗauki dozin na kowane size ɗin. Suka gama sayayya suka fito. Ya shiga mota ta shiga. Yana ƙoƙarin tada mota ta ce, "Ka yi haƙuri sannan kuma na gode." Wai guwaye da sauri ya kalle ta. Kallon da wanda ake wa kaɗai ya kamata ya san ma'anarsa, sai dai bana ji Kulsum ta sani. Jan mota ya suka fara tafiya, sai dai sun yi shiru su dukansu, babu mai cewa komai. Yazid dai da alama abu yake tunani, ita kuma tsoron maganar take. Dan ta kula wani sa'in bakinta ne yake jawo masa matsala. Har suka yi gida ba wanda ya yi wani magana. A ƙofar shiga gida ya hango motar Salim an yi fakin a waje. Tun da ya ga bai shiga gidan ba ya san shi yake nema. Gaban gate ɗin ya je yana jiran a buɗe mai. Sagir ya matso ya ɗan yi knocking ɗin glass ɗin motar sai tun inda yake zaune. Kamar ba zai buɗe ba don an ta ɗauka ba zai kula shi ba, sai kuma ya ɗan buɗe kaɗan ya ce, "Menene?" "Dan ina tare da iyalina ne." Sagir ya murmushi ya ce, "Magana nake so mi." Bai tanka mai bai mai da glass ɗin motar ya rufe, ya ja suka shiga ciki. Shi kuma Sagir ya bar motar shi a waje ya biyo bayan su. Hannu ya saka ya buɗe motar inda Yazid yake zaune. Zuro kafa ya fito ya mai da ƙofar ya rufe. Kulsum na zaune a ciki. Hannun agogonsa ya kalla ya ce, "Minti 3." Sagir ya ajiye zuciya ya ce, "Then zan tafi kai tsaye." Bai kula shi ba sai hannunsa na hagu da ya saka a cikin aljihun wandonsa. Sake matsuwa Sagir ya ce, "Maganar da ni maka kwanaki. Yazid, ni abokinka ne. Abin ma maganar Ummi. Kuma menene ya haɗa muka duba tsakaninmu da kai, kai mun abin nan da nake so. In kuma na kifa." Kai tsaye mai da mai martani. Sagir shiru yana kallon shi, hakan ya sa Yazid ya ɗaga mai gida, ya kalli agogon shi ya ce, "Sakan 50." Sagir ya saurin cewa, "In ban ci darajar abotanmu ba, please na ci darajar riƙe ka da yayata ta yi kamar ɗanta."
Wani kallo ya mai tattare da ma'anoni daban-daban. Kawai dafa kafaɗar sai ya matso kaɗan kusa da shi ya ce, "You are so cheap. Har yanzu baka samu wani kaɗin da zaka dinga playing ba sai wannan?" Bai jira amsa sa bai zagayo inda Kulsum take ya buɗe mata. Fituwa ta tana bin Sagir da kallo, suka wuce ciki, tana riƙe da ledar kayan. Kai sai suka shiga ɓangaren sa, ya wuce watsa ruwa ya sallah, sannan ya kwanta yana massaging ɗin kansa da yake masa ciwo. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Mu taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.